Sauraro, a duniyar da muke ciki yanzu dai har yanzu tana jika.
Tana ƙasa.
Wai ji kunamar bebe.
Subhanallah.
Batu na sato kasa katsi tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da ɗuli.
Kwarai da gaske.
Kuma babu abin da ya sauya. Ko da bana nan na san batutuwan da aka ci gaba da tattaunawa, babu abin da ya sauya.
Eh, ai kina bibiya abubuwa.
Sai dai ana ganin cewar yadda shi wannan yaƙi yake da ɗayin ɗuli yana daɗa haifar da tarin gajiya ne ga su ƙasashen biyu.
Kwarai da gaske.
Ita Amurkar da kuma ita Iran.
Kin san yanzu ko maganar Isra'ila ba a yi yanzu.
Maganar Isra'ila da ba a yi ita ce za mu tattauna a cikin shirin na mu tattauna na wannan sa'i. Me yasa ba a maganar Isra'ila kamar yadda ake maganar Iran da Amurka a cikin wannan fafatawa da ake? Alhalin cewar an san cewar asalin Amurka ta shiga wannan yaƙi ne, mahukuntanta, musamman shi shugabanta Donald Trump, ya ja gwamnatin Amurka da Amurkawa cikin wannan yaƙin ne don biyan buƙatar gwamnatin Benjamin Netanyahu.
To yanzu an samu juyin 'yar masu, ba maganar gwamnatin Benjamin Netanyahu ba. Yanzu yadda yaƙin ya canza salo, yaƙi ne da ake tsakanin Amurka da Iran, ba don komai ba saboda yanzu fitila ta karkata a wannan yanki. Ya kasance cewa ita kanta Isra'ila din ta karkata akalarta zuwa Lebanon.
Kuma
Ta gaji da magana kai hari Iran. Sannan kuma idan kika riga kika duba, za ki ga irin abubuwan da suke faruwa yanzu. Yaƙin ya zama a cikin gundarin da'irar waɗannan ƙasashe da suke yankin Gulf, ƙasashe guda bakwai, wanda kuma ita Amurka babban abin da ya fi damunta yanzu ta kanta take saboda
Nafsi nafsi.
Nafsi nafsi, saboda abin ya wuce maganar Israeli interest ma tukun, saboda yanzu abin ne ke koma saboda irin koma bayan da Amerika ta samu ta fuskar manufofinta a ƙasashen waje. Ai ta yanzu gyara take so ce na ganga gangar wadda ta riga ta fashe, saboda babban abin da Amurka take fuskanta a yanzu a duniya shine karyewar manufofinta a ƙasashen waje, abinda masana da yawa da commentators masu fashin baki suka danganta shi da cewa karyewar manufofin Amurka na ƙasashen waje a duniya, abinda wani masani George Koff Amos ya kira America's foreign policy fiasco, wato an shiga wani abu na koma baya. Saboda babban abin da yake damun Amurka yau a duniya shine ashe za a samu wani lokaci da Amurka ita take faɗa a shi a sauran Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe masu raka ta waɗanda suke da kujerar naki da veto power, a yanayin da duniya ta sauka daga layin gabar ƙasashe guda biyu tsakanin Amerika da Rasha, a matsayin da yanzu Amurka ta samu kanta a mai faɗa a ciki a tsarin da ƙasa guda ɗaya a duniya ita take dama, abin da ake kira unipolar international system a diplomasiyar duniya. To kuma sai gashi an wayi gari a yadda take so ta tabbatar da ikon ta tabbatar da tana da wuka da nama, yau shi gashi an wayi gari kawaye manya na duniya waɗanda ko da mafarki ba taɓa tunanin irin su Burtaniya, irin su Faransa, irin su Germany, irin su Italy, irin ƙasashe da suke cikin ƙungiyar EU waɗanda yau ba sa raka Amurka a tafiyar faɗaɗa ikonta na iyakar ganin ta gaji duniya da kuma samun damar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa fiye da kima, daidai lokacin da ake gasa da manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke gudun ya da kanan wani, irin su ƙasar Sin. To in kika tsaya kika duba, za ki ga wannan ibtila'in na karyewar diplomasiya a ɓangaren Amurka da karyewar manufofinta a duniya, ai gyaran barakar take so ma ta ga ta yi an koma status quo yadda ake da, balantana har a yi tunanin ga wata ƙasa wadda take jikin Amurka wadda ake so a daɗaɗa mata. Yaƙin yayi nisa, bukatun sun shallake haka. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa yanzu Amerika tana fuskantar abinda masana diplomasiyar duniya suka kira crisis of confidence, wato an samu wani rudani na karyewar yaƙinin amincewa a matsayinta na babbar ƙasa a duniya. Kuma abin da yake damun shugabannin Amurka da 'yan ƙasar Amurka shine yau an waye gari kowa ya yarda ba wata ƙasa wadda ake ganin girmanta da ƙarfin kujerar ikon shugabannin ta duniya kamar Amurka a matsayinta na super power.
To amma yanzu abin yana nema ya mai da Amurka kamar da musu takarda, saboda tana yaƙi da ƙasa wadda ake ganin kamar developing nation ce, ƙasa ce mai tasowa. Iran ba super power ba ce a harshe irin na diplomasiya. To amma kuma ɗabi'unta da ƙwazanta da jajircewarta da yadda shugabanninta suka tsaya kai da fata wajen ganin sai sun nuna a duniya cewa dan hakin da karena shi ke tsone maka ido. Babban abin da ya kawo matsayin da Amurka ta rasa kimata ta fuskar diplomasiyar duniya, take fuskantar ibtila'i, kamar yadda Alvin Toffler ya faɗa, yake cewa akwai ƙasashe da yawa waɗanda za su fuskanci abin da Toffler ya kira the Great Apocalypse, wato babban ibtila'i wanda in ya faru zai faru akan waɗansu ƙasashe da ake ganin kamar ƙarfinsu da buwayensu da arzikinsu da ikonsu da duk wani abu da suka mallaka ba za su iya fuskantar na ƙasu ba. Yau ga Amerika ta samu kanta. Tun lokacin da George Washington ya shiga White House, Khadija, tun shekara ta 1789 an yi shugabanni har shi Trump ɗin 40 shine na 47, amma ba a taɓa samun lokacin da Amurka ta fuskanci ibtila'i kamar a lokacin gwamnatin Donald Trump ba. Saboda wannan ya nuna koma baya, yana nema ya ƙwace rigar silikin duniya daga wuyan shugabannin Amurka, ya dawo sai wanda zamani yake tafiya da shi. Ga an waye gari a duk wannan abubuwan da muka zana da abin da kika ce ya faru bayan baki nan da abubuwan da muka dinga fashin baki a kansu, ni a yadda na kalli tsarin yaƙin da na duba a doron alkalma da kuma doron yadda duniya ta fahimci wannan yaƙin, in an tambaye ni a ce tsakanin Amerika da Iran, who wins the war, waye nasara a yaƙin? Iran ce ta nasara a yaki, saboda takara da ƙasa wadda ake kira the greatest military superpower on earth, ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin soja a duniya kamar yadda ake gani. Yau an waye gari an kara da kafan giwa, amma ana nema a kai giwar ƙasa koma an kai ta. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan wasu abubuwa ne kamar yadda kika buɗe maudu'in da cewa an daɗe ana kai ruwa rana, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kuma kamar yadda muka sha faɗa ko lokacin da muke shirye-shirye kafin ki tafi dan hutun ƙaramin lokacin nan da aka yi na wata guda, mun yi magana da kan ce duk wata yarjejeniya da za a bullo da ita, mahukuntan Iran da suke akan doron aƙida ba za su taɓa canza manufofinsu ba wanda suka san ƙarshe illa zai musu a gwamnatin ba. Duk wani proposal da Amerika ta zo da shi, ba wanda Iran bata kalla ba, amma har yanzu Iran ta ki ba da kai bori yawo. Abin da yasa ba a jin kukan Isra'ila a cikin wannan yaƙi, shugabannin Isra'ila duk sun gama ƙarairayi. Gwamnatin Benjamin Netanyahu ta yi amfani da propaganda fiye da kima, da amfani da kafofin yada labarai na yammacin duniya, Western media outlets, domin rufe duk abin da ya kamata duniya ta sani. Suka lulluɓe ɓanna da balahira da bulkarar da suke aikatawa. Yanzu gida suke ƙoƙarin ma su kalli, suna assessment ne na level na ɓanna da irin rukusau ɗin da missile ɗin Iran ta musu. Ya yi musu ɓanna ƙwarai da gaske. Sun ɓoye gaskiya, amma gaskiya tana bayyana, saboda idan aka duba irin video clips ɗin da yanzu suke bayyana, ba ƙaramar ta'asa aka yi wa Isra'ila ba. Kuma Isra'ila ta samu karyewar yaƙini, akwai loss of confidence akan uwar ɗakin nata Amurka, saboda abin da take duba, Benjamin Netanyahu babban burinsa shine a nan a yaƙi Iran cikin ƙanƙanin lokaci, a gama da Iran, a karya duk ƙarfinta. Wannan ya paving way, ya buɗe wata hanyar da za a tafiya ta tafiya ta ra'ayin kafa ƙasar nan da ake kira Greater Israel. To sai Benjamin Netanyahu da shugabannin Isra'ila suka ga cewa salon buƙatarsu da expectation ɗinsu da tsammaninsu ya canja fiye da kima da yadda suka yi tsammani a can baya. Sai suka ga cewa uwar ɗakin kanta ta kasa da Iran.
To, kaga
Wannan kasawa da Iran ɗin da ta yi, ake ganin abubuwa sun yi kikikaka, wanda yake da wato kusan dogaro daga wata ƙasa mai ƙarfi da za ta iya shigewa gaba ta ya ce duk wani labule da yake kan hanya na tafiyar da Isra'ila take so ta kai matsayin da take ciki. To an waye gari yanzu magana ba ma ta magana Greater Israel ake ba. Kuma su Isra'ila sun fahimci cewa ashe Iran ta kai munzalin matsayin da ba su taɓa tsammani ba, domin underestimating ɗin power ɗin ta suka ga kamar cewa ba za ta iya kai labari ba.
Kuma shi wannan ambition na Greater Israel da Isra'ila take so ta fada da iyakokin ikonta a Middle East gabaki ɗaya ba zai tabbata yayi ba mutukar Iran tana nan a matsayinta na ƙasa mai ƙarfi. To an kasa kau da Iran. Yau Amerika da Iran su suke fafata, yaƙi ya kai yaƙi, amma daina ambata Isra'ila. Su kuma Isra'ila a cikin gida suna da tasu matsala. An kai irin asarar makudan kuɗaɗen da duk da sun rufe gaskiya, duniya ta gano cewa suna cikin asara babba. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ya canza salo, ya koma ai wato abin yadda yake faruwa shine idan Amerika bata samu kanta ba a yaƙi da take da Iran, to ai an tafi wata tafiya daban wadda ba irin waccan ba. Saboda haka dole ne a ji Isra'ila ta yi keeping low profile, ba a jin amanta, saboda sauyin taswirar duniya da bukatu na fuskar diplomasiya da national interest da bukatun cikin gida na tsakanin waɗannan manyan ƙasashen. Cikin ga nan idan kika duba dambarwar da ake ciki, dole ne ita Isra'ila ta ɗanyi ƙasa-ƙasa a daina jin ƙuryarta, saboda ba ƙaramin ibtila'i suka faɗa ba. Saboda in kika duba duk abin da yake faruwa, ita Amerika ta yi amfani da manyan makamanta da bata taɓa tsammanin za a kai amfani da su ba tare da an shafe Iran ba. Lokacin da Donald Trump ya wata magana a san da wannan wa'adin ya ƙare, me ya gaya wa duniya? Ya ce, "Whole civilization will die tonight," wanda ya nuna wa duniya cewa a daren idan wa'adin ya ƙare za a shafi Iran daga doron ƙasa. Har ma nake faɗa wa masu sauraro a fashin bakin da muka yi, nake cewa Trump ƙarya yake, kuma na ce tun da shi kule-kule ne ko ina gaba ne tamkar mazari yake, ba san gaban shi ba. Kada duniya ce mamaki, dab da karewar wa'adin Trump zai iya canja a ra'ayin shi. Ƙarshe sai ya canja din, ya ce an ƙara lokaci. Na ce to ba kaji ba. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan wani al'amari ne, wannan Great Apocalypse din, babban ibtila'i da irin su Alvin Toffler suka hasashe zai samu America, exactly shine abin da yake faruwa. Saboda idan kika duba za ki ga yau ga super power ta duniya da take ganin za ta iya jan hancin ƙasa ta ja shi a ƙasa. Yau an wayi gari Iran da ake magana wadda suka ci alwashinta, Iran ɗin da suka taimaka lokacin Saddam Hussein aka yi wa gwamnati raga-raga, Iran ɗin da suka yi mata illa a shekara ta 1953 lokacin shugaba Muhammad Musaddiq, sanda suka dasa daular Sarki Shah Reza Pahlavi, ba su yi tsammanin Iran za ta yi ɗagowar da za a ji amanta a duniya ba. To yau gashi an waye gari a duk yankin Middle East kaf kwatanta ba inda za a ce ga wata ƙasa da ta shallake Iran a kuɗin ya da kanan wani. Shi yasa a rasa da za a yi da Iran, so ake ta total surrender, ta ce ta miƙa wuya. Amma idan kika duba dabaru na kau dabara da ke faɗi da gwamnatin Trump take, a America ita ce ta yi surrender impliedly, ko da baka fito fili ta faɗa a baki ba, ta yi official pronouncement cewa mun ba da kai ya hau. Abubuwan da suke faruwa, sato kasa kasin da ake da magana a je a zauna a Pakistan, da magana a tafi China for mediation talks, da magana a je guri kaza a zauna, da magana in an yi haka za a yi haka. Wasu lokutan ma har shi Trump yake cewa wai Iran ta fara ba da haɗin kai. Abubuwan da mahukuntan Iran din suka karyata, da dagewa da suka yi akan ra'ayinsu, da declaration na holy war da suka yi da cewa yaƙin jihadi suke, mutane ne masu ƙaunar mutuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya karya lagon ita kanta America in the first place. Yanzu maganar da ake ba Greater Israel ake magana ba yanzu, magana ake ta Amurka din ma ya za ta tsamo kitse daga wuta a halin da yanzu ta samu kanta tsakanin yaƙin da take da Iran.
To kana ganin yanzu wannan ɗan shiru da ita Isra'ila ta yi, kuma mahukunta da sauran masu ruwa da tsaki ba a cika tsarmo ko da sunanta ba a yayin da ake cikin irin waɗannan tattaunawar, zai kawo wani sauyi game da buƙatar da ake so a cimma na takaita ɗulin da wannan yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila zai yi ko kuma ya ƙi? Ana ganin cewar tsoma bakin Isra'ila akai-akai yana daɗa tunzura musamman su Iraniyawa a cikin wannan yaƙin, la'alla janye wadda suka yi. To amma kuma an ce wai kifi na ganin ka ne dai mai koma.
Kwarai da gaske.
Janye Isra'ila da yawan ambatanta zai kawo wani sauyi ne daga cikin abin da ake so a cimma?
Eh, wato abin da yake kawo alamun cewa akwai sauran na aka ba.
Kin san ɗaya daga cikin abin da yake ciwo Iran tuwo a ƙwarya, yadda Isra'ila take kai hari Lebanon da 'yan Hezbollah suke babu kaidi. Kuma ita ɗaya daga cikin dokoki ko kuma sharaɗin da Iran ta kafa, har sai an tirsasa Isra'ila ta daina kaiwa 'yan Hezbollah hari a Lebanon. Wanda ko yanzu da muke kallon images ɗin hotunan da suke bayyana a yanzu, ga mu ga Al Jazeera a gaban mu muna gani. Akwai sababbin hare-hare da ita Isra'ila take kaiwa Lebanon.
Kudancin Lebanon.
Kudancin Lebanon, Southern Lebanon. To in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa a cikin ka'idojin Iran da kuma irin sharuɗan da Iran take shimfiɗawa Amerika a yaƙi, har sai an tsaye da wannan yaƙi da farmakin da ita Isra'ila take kaiwa a Southern Lebanon. Kuma in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa ai ganin cewa al'amura sun kai abin nan da Bahaushe ke cewa kaza huce dami.
kan
To abin da ke faruwa exactly a yaƙin da Isra'ila take da Lebanon, in har yadda aka ɗauko yaƙin da kuma irin furucin da shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu yake, a dawo da yaƙin, yaƙin ya ƙare a magana kaiwa Lebanon hari, a bar magana kaiwa Iran hari. To ko daga wannan ma'auni ne da duniya za ta nuna cewa Isra'ilan kanta ta fara gajiya.
To amma ka san ita su mahukuntan Isra'ila suna da wata buƙata wadda ake cewa wata mai dogon ɗuli, wato long term objective. An ga yadda aka yi kutun-kutun aka saka Suriya Damascus, Sham, aka saka ta a cikin wani mawuyacin hali da ta gagara zama ƙasa mai cikakken 'yanci tun gabanin hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Ya zamto ƙasa ce wadda aka fasalta ta, ɓangaren Isra'ila tana da iko a wani sashe na Syria. Turkey tana da iko da wani sashe na ɓangaren Syria, Amurka na da iko da wani ɓangare, haka dai haka dai duk aka cika tattala ƙasar. To amma kuma yanzu kamar yadda masana suke faɗa shine cewar Syria tana ƙarƙashin ikon ƙasashen yamma ne. Kusan an yi wa Isra'ila abin da take so, shi yasa a yanzu ma aka ji ta shiru bakin ta kanin kafarta akan Syria. Kenan buƙatar ta biya, Syria babu sauran zaman lafiya a Syria. Kwatankwacin wannan ne ake tunanin cewar Isra'ila tana so ta haddasa wa Lebanon rashin zaman lafiya irin yadda aka haddasa wa Syria, ya zamto cewar shi ma tana da iko akan wani yanki, musamman shi kudancin Lebanon ɗin da take tsananta hare-hare a yanzu. Kuma ana gani tana tsananta hare-haren nata, tana ƙara faɗaɗa iko na iyakarta da Lebanon ɗin. Kaga kenan wancan batu na cimma burin Greater Israel, ko a yi shi da babban murya ko a yi shi da murya ƙasa-ƙasa, Isra'ila dai tana nan akan bakanta.
Ai duk wani abu da za a yi, duk wannan magana an je Lebanon, an je wane ne, ana magana cewa ga abin da ya faru a Syria. Ita Syria idan aka riga aka duba tarihi a can baya, wato tana da wani yanayi mai sarƙaƙiya da yawa daga cikin gwamnatoci, musamman yadda Amerika ta yi ƙoƙarin ganin cewa Libya wa Syria ta dawo aljihunta wajen fafarar da aka yi wa gwamnatin Bashar al-Assad. A cibiyoyin bincike na Amurka sun yi bayani, akwai bincike da ya fito daga Brookings, akwai sakamako da aka samu daga Heritage Foundation, akwai sakamako da aka samu daga irin su Woodrow Wilson Foundation. Duk cibiyoyin bincike ne kan cewa wanda duk yake ganin ya riƙe Syria a matsayin ya gama da ita yana da jan aiki. Wato Syria tamkar hawainiya take, gobe ka ganta fara, jibi ka ganta rawaya, gata ka ganta shuɗiya, jibi ka ganta baka-baka.
Ya danganta da yanayin da ta samu kanta a ciki?
Ta samu kanta. Su kansu masanan suka ce kar a ɗauka duk wani lokacin da Amerika take celebration cewa ta gama da Syria, an kori gwamnatin Bashar al-Assad. Akwai masanin da ya magana daga cibiyar Brookings Institution da ke Washington, yake cewa Syria tamkar kisan maciji aka yi mata, an kashe maciji ne amma ba a sare kansa ba. Amma gaskiyar magana a nan ne, idan ita Isra'ila ta dogara da kai hari a Southern Lebanon a matsayin abin da zai bata cikakken nasarar da za ta ga ta faɗa ikonta na Greater Israel, to wani abin ba zai tasiri yadda ake kallo ba. Dalili ko a nan shine maganar guda ɗaya ce: in har aka wayi gari Iran ta gagari kundila, in dai ba Iran aka kauda ba, Ita take goyon bayan 'yan Hezbollah da suke Lebanon. Ba za a taɓa tunanin cewa Isra'ila za ta kwanda nightmare, mafarki a zuciyarsu cewa in dai fa ba Isra'ila ba Iran aka karya ba, to duk wani ƙoƙarin sun gama da kudancin kaza, sun gama da tsibirin kaza, sun gama da ina ne, ƙarshe abin zai zama wato ba zai amfani ba. Saboda ai ita Iran, idan aka duba yau Isra'ila da shugabanninta, ita kanta Amurka ta yi nazari, in dai ba Iran aka karya a yankin Gabas ta Tsakiya ba, to ba su da kuma in dai aka ce yau Iran tana nan, to ba ta da kwanciyar hankalin alaka da ƙawayenta waɗanda suka maida ta allan sha. Saboda abin da Amerika take gudu kullum, regime change ɗin nan da ake magana, wai za a sake kawo sauyi a Iran, za a canja gwamnati, saƙon ba na Iran ba ne, ba extension, saƙon ƙawayen Amerika ne da suke yankin Gulf, su gane cewa in su za su yi bijirewa irin wanda Iran ta yi, su ce ba ma yi da su, to za a yi amfani da lokaci guda a gabayansu. Kuma tsoron ya zama ya shige su a zuciyarsu, ba wani mutum duk yadda ya kai da ƙarfafa gwiwa da zai iya cire musu wannan tsoro. Ita ma kuma Isra'ilan yanzu da ke an gwada an gatsa ba ta ga jini ba, aka wayi gari yau an buga, an buga, an buga da Amerika, an buga da Isra'ila, an buga da ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai, ƙasashe guda tara, ƙasa guda ɗaya take fuskantar maitinsu, amma karo guda an kasa magance ta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kashe, ya sage gwiwar Isra'ila. Wannan yaƙin da ake da ya kasance a doron ƙasa guda na yaƙi da ƙasashe guda bakwai ita kadai tilo, na ɗaya daga cikin abin da ya sakar da gwiwar shugabannin Isra'ila. Ake ganin cewa yanzu ba sa azama, ba sa sauri, ba sa zakewa, saboda Amerika da suke takama da ita, ita kadai ga ya ina cikin tafiya. Yanzu abin ya juya, Amerika ɗin ta kanta take. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da yasa aka samu rasa yaƙini daga zuciyar shugabannin Isra'ila. Ki dubi Isra'ilin tasu, ki dubi warmongers ne waɗanda yaƙi abin da suke so. A dalilin haka ma har wasu daga cikin waɗanda da aka uzura musu, aka takura musu, suka samu sauƙi. Yanzu idan kika duba kamar babu Gaza, duk da dai lokuta lokuta ana ɗan kai farmaki can da nan.
Ai kaga daga cikin conditions, wato sharɗoɗi da ita Iran ta gindaya na inda in za a cimma wata matsaya ta cibiya da zai sa ita ta janye daga kai hare-hare, shine cewar dole Isra'ila ta mai da wukarta cikin kube gabarin kai hari ga dukkanin front, a wato a kowace kusurwa. Kuma daga cikin kusurwoyin nan, kamar yadda muka ambata, bayan Lebanon akwai Gaza. Tunda ita Iran ita ce ƙasa guda ɗaya tilo a Gabas ta Tsakiya wadda ta fito gaba gadi ta shelanta wa duniya cewar ita tana goyon bayan Falasɗinawa kai tsaye, a aikace da kuma a baki. Idan aka gaza cimma waccan yarjejeniya, tunda misali yanzu magana ake ta kusan watanni 7 bayan an yarda cewar za a tsagaita wuta, shiru kake ji. Da maganar da rashin yin ta kusan ɗaya ce ga Falasɗinawa, sai ma yanayi da yake daɗa ta'azzara a gare su. Akwai wani yanayi da kake ganin cewar Isra'ila za ta yi amai, ta lashe amanta, kamar yadda ta yi misali a ga cewar ta yi mi'ara kuma baya akan bakanta na cimma burin karɓe Gaza?
To gaskiyar magana, babu wani yanayi da yake nuna za ta yi amai ta lashe, dan kawai abinda Bahaushe yake faɗa, mai rabon shan duka baya jin ba sai ya sha. Saboda ai su yanzu a yadda suka ɗauki Gaza, ai wani abu ne mai girman gaske wanda su suke ganin cewa ba za su daina abin da suke akan Gaza ba sai dai sun ga sun tabbatar da cewa babu yan Hamas doron ƙasa. Kin san ɗaya daga cikin sharuɗa da Netanyahu ya bullo da shi wanda ya nuna cewa babu abin da zai iya canja shi, ya ce ba za mu daina yaƙar Falasɗinu ba sai mun tabbatar da babu ɗan Hamas guda ɗaya doron ƙasa. Kuma waɗanda suka san yadda ake yaƙin aƙida, yana da wuya wata ƙasa a duniya da aggression ɗinta, duk cin zalunta, duk cin zarafin da za ta yi wata ƙasa, kawar da aƙida yana da wuyar gaske. Kwatankwacin abin da yake zai ba Amurka ruwa saboda kawar da aƙida a Iran abu ne mai wahalar gaske. Yadda kawar da aƙida da ɗan Hamas ma sun gagara a kawar da aƙida su, to ina ga Iran Revolutionary Guards a yanzu?
A duk yaƙin da ake, Ayman al-Zawahiri ya faɗa na Al-Qaeda na biyun Osama bin Laden, yake cewa ita aƙida, wanda duk bai fahimce ta ba ya jahilci aƙida. Duk wani abu da kake gani za a iya mutum ɗinsa a kawo ƙarshe a daina jin amansa, amma ban da aƙida. Yace kuma ita aƙida yaɗuwa take kaman fure a gona wanda ya ji taki. In yau ka gan shi shar, da ka duba bayanka ka gan shi shar, kana duba gabanka ka duba shi shar, kana dawowa gobe ka gan shi shar, babu abin da ya lalata shi. Saboda haka tunda tana so ta kauda aƙida ta wajen kafa hujja da 'yan Hamas akan maganar Palestine, to gwamnatin Isra'ila tana da can aiki a gabanta. Su kuma akan wannan sun yadda su dinga amfani da makamai suna cin zalin mai ƙaramin ƙarfi. Kuma ƙofar da aka ba da su Larabawa na yanzu, musamman masu arziki na yankin Gulf ɗin nan, ai ba wani abu ne kawo cakuɗewar lamura a Gabas ta Tsakiya, su ne Ummul aba'is. Da a ce sun kalli asalinsu, sun kuma kalli menene burin Amurka da Isra'ila wajen campaign of annihilation da ake faɗa na kauda al'umma guda, na kauda jinsi guda, a batun magana kauda ita Falasɗina, to da ya kamata su riba su koma baya su kalli irin abubuwan da suka kida su yi a da, abubuwa na shawarwari da shugabanninsu na baya, irin shawarwarin da su Jamal Abdel Nasir a Egypt suka bayar, irin yadda Gaddafi so a ɗora aƙidin Larabawa akan wannan aƙida na pan-Arabist ideology da ake faɗa. To ya kamata a ce, saboda su yanzu idan suka duba, yanzu duba wannan yaƙin da aka sun fito karar sun gaya wa ita Amerika ta fito karara ta gaya wa ƙasashen Larabawa na yankin Gulf ɗin nan cewa ku shirya, daga ranar da aka ce yaƙi ya ƙare tsakaninmu da Iran, duk wata asara da aka tafka da sunan mu ba ku kariya, ku ne za ku biya.
To amma su ɗin dai ita idan ita Amurka tana yin wannan ikirari, to su kuma wasu daga cikin Larabawa suna ganin watakila fari aka yi yunwa kowa ta fito fili. Yanzu suna ganin abubuwa biyar muraran ɗin su yadda abubuwa suke a fili, kamar an yi amfani da wannan dama ne domin ƙarawa Isra'ila ƙarfi a Gabas ta Tsakiya. Kuma ta yaya aka yi aka cimma wannan? Duk wani iko da ƙarfi da watakila su waɗannan ƙasashe suke tunƙawan cewar suna da shi sakamakon haɗakar tafiya da Amurka, tala ruwa da waɗannan bases ɗin, wato sansanoni na dakarun sojin Amurka a ƙasashensu, to wannan ya kau. Yanzu ƙasashen da su da kyan lami a idanun duniya duk ɗaya ne, ba cizo babu ya kushe. Abu ɗaya ƙasashen Larabawa watakila za su ɗaga kai su tuciya da shi yanzu zuwa bishi ne.
Cewa me?
Cewar suna da mai, suna kuma da kuɗi. To amma kuma akwai inda man ba shi da tasiri kamar yadda ake gani a yanzu. Tun daga man amma ya zama ga ƙoshi ne ga kwanan yunwa. Ga kuɗin, babu yadda za a yi wata hudda ta cinikayya wanda kuɗin zai musu rana ko ya haifa musu da wani tasiri.
To ai su yanzu abin da ya kamata su kalla, duk a ma'aunin suke na cutuwa da kwana a ciki, sun fi kowa kwana a ciki. Saboda idan aka duba matakai guda uku, na farko dai dukiyoyi mai tarin yawa da kadarori mai tarin yawa mallakin Amerika a yankunansu, yanzu an waye gari ta wasu fannukan sun zama toka. Dukiyoyi da kadarori mallakin kansu a kuma ƙasashensu, yanzu an waye gari ta wani fannin sun zama toka. Aka wayi gari duk ɗimbin arzikin mana da suke ciki, kikikaka da aka samu da blockade ɗin da Iran ta sa a ɓangaren Strait of Hormuz ɗin, shi ma ya zama illa a ga waɗannan ƙasashe. Sannan kin ga idan suka auna a skeli irin na asara da riba, ba riba suka samu ba, kuma suka lazarat faɗuwa suka samu. Amma kuma abin da zai baki takaici, babu wata alama ta furuci da ya nuna cewa a nan kusa-kusa nan da nake magana za a waye gari su realizing ɗin politinsu, su kalli wautar da suka yi, su dawo kan turba. Ba su kama da za su dawo kan turba ba. Duk wannan abin Na?
Kifaɗi ne zai hana su ko Kifaɗi ne zai hana su su dawo kan turba ko me?
Saboda yanzu abin da suke kallo, duk wannan abin da ake, ba wani shugaba a yankin Gulf da za ka je kai masa raɗa a kunnensa ka ce duk gabaki ɗayan ku me zai hana ku haɗa kai ku dawo daga riƙe Amurka?
Babu wannan yaƙinin, ba su da wannan confidence din. Kullum abin da suke duba rawanin su na iko suke kallo. Su inda ya jama'a su ba za su yi musu bore a cikin gida ba, to ruwa ta sha. Talkless ma a ce wai su za su yi wa irin su Amurka bore din. Babban abin da suke gudu, kutungula irin ta ƙasashen yamma suke jin tsoro har yanzu. Saboda haka an daɗe ana zubar da ruwa, ƙasa tana shanyewa. An daɗe ana cusa musu tsoro ta hanyar amfani da propaganda cewa za a iya kawar da su. Sun daɗe da yadda a cikin zuciyarsu cewa in babu wannan ɗan ganyen ba inda za su. To wani mutum ne da iya hikima ta jawo hankali yau a duniya sai je ya bi mataki na lalashi ko diplomasiya ya ce ku zo ku yi Amurka bore? Kalmar da ba sa so su je ita ce kada a wayi gari a yi ƙirƙiri wani abu da yake da alama da takwakiyar hargitsewar lamura a cikin gida, a samu internal chaos, yadda za a samu a ce an zo an musu zanga-zanga. Ya ji irin abin da ya faru. Duk wanda ya ga irin zanga-zangar da aka riga aka tsara wanda aka yi a Tehran a kwanakin baya, da yau a wayi gari ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa a samu ɗaya daga ciki, musamman masu arzikin wannan waɗanda suka yarda America allegiance, a yi irin wannan zanga-zanga wadda ma kai ta kai rabin wadda aka yi a Tehran ɗin, in su ta sama ba za su iya containing ɗinta ba, ba za su iya magance ta ba, su fara ta su. To duk wani motsi da duk wata alama da take nuna za a gangaro ga gwadaban aikata irin wannan, to abin da kunnan su baya so shi ne. Su sun yadda yau duniya ce a gaban su, ita suke so. In kuma suna so su tabbatar da ikonsu a kujerunsu na iko a matsayin su na sarakunan yanka, to a wayi gari ba a samu wasu kalamai ko firici da ya kama da yadda Amerika take yi kuwa da huɗu ba sauyin gwamnati a Iran kul kada ya faru a ɓangarorin suna yankin ka, ranar nan tafiya su ta lalace. Saboda haka duk wani abubuwan da ake, ita kuma Isra'ila da ake magana, ƙoƙarinta na faɗaɗa iyakokinta a duniya, yanzu tana yaƙi da 'yan Falastinu, tana amfani da makamai tana kashe innocent people waɗanda ba su yi su gani ba, ana spilling blood, ana zubar da jini yana kuranya a ƙasa, ba su da concern. To su suna ganin cewa idan za a yi expanding ɗin wannan tsarin da faɗaɗa Greater Israel, to sai an fara da makoci na kusa. An shi yasa aka samu dagewa a maganar kallon 'yan Falastina a matsayin barazana, saboda idan kana so ka samu dama, kai kana ganin wani ya zame maka kadangaren bakin tulu, to waiwaya a jikinka, wane ne yake kusa da kai wanda kila kake ganin idan ya samu wata dama da goyon baya shi zai fara maka illa? Su a wayan Isra'ila abin da suke kallo kenan. To amma kuma ga inda kisan yake saka. Iran ɗin nan da ake yaki da ita, ita ce matsalar su. Su kuma Iran din sun kai ga jallin in har za su iya yaki da Amurka, Amerika ta bata a rububi, a kai ruwa rana, a nemi mediation na Pakistan, a ce shigo, ke kawar Iran ce, suna jin maganar ku, ku saka baki a kawo ƙarshen wannan al'amari. Kuma na yi imani daga lokacin da aka fara yaƙi ko aka tsari farkon wannan yaƙin da abubuwan da suka faru, abubuwa ne da suka zame wa Amerika gaba kura baya sa yaƙi. Na faɗa a cikin wannan shiri, masu sauraro za su iya zama shaida, ko da a kwanakin ba, na ce abin kunya guda biyu ne ke fuskanta Amurka, da ƙarami da babba. Sun zo sun jibge makamai, sun jibge warships, jiragen yaƙi a wannan teku na Red Sea na Bahar Maliya. Sun aje dukkan wasu makamai da suke station ɗinsu da suke kallon Iran, suna kallon cewa a'a, ai su ɗan lokaci kire sai zan iya rage musu su abin da za su. Sai na faɗa a cikin wannan shirin, dan ina mai da masu sauraro su tuna baya kan abin da nake faɗa. Sai nake cewa yanzu yadda Amerika ta zo ta nuna kwanjinta da baje hajarta na ƙarfin soja da manyan jirage da aka yi ta barazana da su, wanda ake kira bunker buster warplanes, duk babu abin da muke. Kuma har suka zo Trump yayi wata ƙarya. Kin san lokacin da baki nan muna program da Fadil, na taɓa cewa kamata ya ba shi kyautar Nobel ta sarkin makaryatan duniya.
Ayya.
Ba Trump ɗin ba ne ya fito fili a yaƙin da aka yi na kwana 12 a shekarar da ta gabata ya ce mun lalata dukkan wani abu na haɗa makamin kare dangi da Iran take takama da shi. Jiragenmu na yaƙi sun yi penetrating da bama-bamai masu shiga cikin gidan ƙasa wurin ajiyar irin waɗannan sinadaran da ake kira bunkers. Yace babu ko ɗaya daga cikin enriched uranium nan da ake magana, babu su. Sai kuma da ya zama sarkin makaryata da ya rawanin sai ya kai mai fuka-fukai da wanda ba a taɓa ganin mai irin wannan rawanin ba. The same Trump ya dawo ya ce ba.
Ba za mu daina yaƙi da Iran ba sai ta lalata sinadaran ta na haɗa makamin kare dangi. Paradox ɗin anan shine aka san ya za ka yi auren magana Trump da claim ɗinsa na farko da claim ɗinsa na biyu akan an lalata makamai ko kuma abin haɗa makaman kare dangi, da yanzu kuma aka fito aka ce wa Iran sai ta lalata su, ta ɗauko su ma a hannu ta miƙa Amurka da alƙawarin cewa har zuwa Mahadi ba za su sake tunanin gina makamin kare dangi ba. Bai cancanci sanin makarantar duniya ba. Kuma in aka tsaya aka duba, wasu abubuwa ne waɗanda suke faruwa, wankin hula ya kai Amerika dare. Kuma yau an wayi gari ita kanta Ingila cikin duk kusancinsu